Bismillahir Rahmanir Rahim. Da so kama ne, babi na uku. In ga wannan kai ma yayanku, na fito ban gan shi ba, ina ga ya tafi ɗakin shi. To Ummi, gaban tana dukan tara-tara ta sa hannu ta karɓa. Ta bi hanyar ɗakin, ta ci sa'a ɗakin a buɗe yake. Da sallama ta ƙarasa ta shiga. Ƙamshin falon ta ji ya sauya saɓanin wanda suka saka ɗazun, ya koma ƙauri-ƙauri. Ajiye tiren ta yi ta kalli ƙofar ɗakin, hayaƙi ta ga yana fitowa kaɗan-kaɗan. Tunaninta ne ya tsaya guri guda, ta kasa jurewa ta nufi cikin ɗakin. Shi ko Kamal faɗi yake, "Wallahi baby, ban san yadda zan yi na yi bacci ba tare da ke ba. Allah ya sani zan yi missing ɗinki ruhina." Abinda kunnenta ya ji ne ya ɗauke mata tunaninta gaba ɗaya. Tunani ne birjik suka fara mata yawo. Juyowa ta ta soma takawa a hankali tana tafiya. Zuciyarta cunkushe da tunani kala-kala. Ta ja mishi ƙofa. Jin alamun kulle ƙofa ya sa gaban Kamal faɗuwa. Shi sam ya shagala ya mance gida. "Ina zuwa," ya furta cikin sauri. Ya katse wayar tare da kashe tabar wiwin. Ya fito falo. Idanuwan shi suka sauka akan tiren abinci. Da sauri ya murɗe ƙofar, amma wayan bai ga kowa ba. Shiru ya cikin dokawar zuciya yana faɗin, "To waye?" Sanin bai da amsa ya sa ya saurin komawa ɗaki. A gurguje ya shiga bayi ya watsa ruwa, zuciyar shi cike da tunani. Ita kam Asiya ko da ta fito ɗakinsa ta koma, sanin Hajara ba ta nan tana wurin saurayinta ya sa ta yi ɗakin kan gado. Ta faɗa tana riƙe kanta da yake juyawa. Ya Rabi, ta furta. Ubangiji ya Allah, ka sa abin da na gani na ji kar ya zama na gaskiya. Ya Allah, na roƙe ka. Ta dafa saitin zuciyarta. Tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Kamal, me yasa haka ne? Wace ce wannan? Kuma shin ba su faɗi maka cewa ina son ka ba, ni ce matarka? Mai yasa ne har da shaye-shaye? Mai yasa ne?" Girgiza kai tai tana surutai tare da zagaye ɗakin. Jin maganar shi a falon yana kiran sunan Hajara ya sa gabanta saken dukan uku. Ƙoƙarin saita natsuwarta take yi. Aiko ta ji ya furta, "Asiya," cikin ƙaraji. A harɗe ta amsa da, "Na'am yaya." Cikin sauri ta fito, kallonta yake yi tun daga sama har ƙasa. Cikin riga da wando, kanta ko ɗan kwali babu. Gashin ta kwance har kafaɗa. Limshe ido yayi. Inda yake kallo ta bi da kallo ita. Oni, ta furta a ƙasan zuciya tana gyara ma hularta zama. Buɗe baki ya da ƙyar yana faɗin, "Waye ya kawo min abinci ɗakina?" A daburce ta amsa da, "Ni ce na kawo maka." "Okay," kawai ya ce ya juya ya nufi ɗakin shi. Ita ma juyawa ta ta zuba tagumi. Zuciyarta cunkushe da tunanin rayuwarta da ta Kamal. Gashi biki saura sati 2. Hajara ce ta shigo hannunta riƙe da ledoji. Ta zube su gaban Asiya tana faɗin, "Matar yaya, ga kayan ɗinkin mu nan Jibril ya karɓo mana." Ɓoye damuwarta ta ta jawo ledar da faɗin, "Sannun shi da ƙoƙari, ɗan albarka, bari na gani." Dan ɗaga su ta tana kallo sosai, ɗinkin sun yi kyau. Washe gari ƙarfe 9 na safe Kamal ya fito babban falo, ya iske su kasancewar ranar Lahadi ne suna karin kumallo. Su Abba da Ummi ya gaisar, sauran ƙannen shi suka gaida shi. Ya amsa yana wurga ido ta inda zai ga Asiya, amma sam bai ganta ba. Shiru yayi yana faɗin, "Ina su manyan tagwayen gidan nan?" "Suna wurin mai gyaran jiki, ka san bikin su yau saura kwana 13." Sauran kallon Ummi yayi yana faɗin, "A haba dai Ummi, wannan ai wasa ne. A ce za su yi aure ina babban yaya ban sani ba, haba dai." "Tabbas," Abba ya faɗi. "Da gaske aure za su yi, zauna ka karya sai ka ji yadda batun yake." Da kallo ya bi iyayen yana shan mamaki. Ƙarfe 10 suka kammala karyawa. Sallamar su kaka suka ji, da sauri Kamar ya amsa kafin ya miƙe. Sun shigo ita da mijinta da ƙannen baban shi. Zama suka yi aka ɗan taɓa hira cikin wasa da dariya. Kusan minti 10 suna hira. Kaka ya gyaran murya ya ce, "To mu yi abin da ya kawo mu. Kamal, wannan taron da ka gani saboda kai ne. Na sa aka yi shi a gidan iyayenka. Ba komai face isar maka da saƙon marigayi tare da ita uwar yarinyar nan suka baka auren 'yarsu tun shekara 7 baya. To Ubangiji da ya fi mu son su ya amshe su, shine yanzu muke so mu cika alƙawarin su tare da cikar muradin su, mu baka auren 'yar uwarka kuma ƙanwarka Asiya." Tunda Alhaji ya fara magana Kamal yake bin shi da ido cikin matsananciyar faɗuwar gaba. Hankali tashe yake bin mutane da ido. Cikin rawar murya yake faɗin, "Wallahi ni ba na son ta sam. Ni akwai yarinyar da muka ƙulla alƙawarin aure da ita." A kiɗime Ummi da Abba suke kallon shi. Wani abu ne ya tokare ƙirjin Ummi, ta ja tsaki tana faɗin, "To ka ajiye waccan ka ɗau zaɓinmu." Cikin tashin hankali yake kallon ta yana girgiza kai. "Ummi, ku yi haƙuri, wallahi sam zuciyata ba ta ƙaunar Asiya matsayin matar aure, ku min afuwa don Allah." Falon ya kaure Ummi da Abba suka taɓure akan lallai sai dai Kamal ya auri Asiya, shi kuma ya dage akan su yi haƙuri. Ganin maganar na neman zama babba ya sa Alhaji sake yin gyaran murya. Ya dubi Kamal yana faɗin, "Mun ji kana da wacce kake so, to shi kenan, yanzu zan sa a mun bincike a kanta. Idan ya so ka haɗa su su biyu ka aura, kuma ban ɗauke wa kowa ba, ku je ku yi bincike a kan yarinyar. Sai dai ni kaina zan sa a mun bincike, nan da sati ɗaya nake son jin sakamako. Kuma a bar maganar a hannuna." Fatan alkhairi suka yi, kowa ya kama kanshi. Zaune Ummi take ta zuba tagumi. Sallama suka yi gidan shiru. Kasancewar yara na makaranta. Asiya da ke riƙe da leda ce ta wuce ɗakinsa, ita kuma Hajara ta yi ɗakin Ummi. Hannu biyu biyu ta ga Ummi ta rabka tagumi tana hawaye. Cikin kiɗimewa ta ƙarasa ta duƙa gabanta tana faɗin, "Lafiya Ummi, ko wani ya mutu ne?" Goge hawayen da bata san suna zuba ba ta yi tana gyaɗa kai tana faɗin, "Ina Asiya take?" "Tana ɗaki Ummi, lafiya?" "Ki yi shiru da bakinki, ba ni son kowa ya ji maganar nan. Wallahi Hajara, tun da aka haifi Asiya a hannuna nake roƙon Allah ya ba wa 'ya'yanku ita. Babu zato babu tsammani Allah ya dube ni ya amshi kokena. Jiya yayanku ya iso, mun zauna bayan fitar ku.
Shi ne Alhajinmu da Hajiya da sauran 'yan uwanmu suka taru aka faɗa wa Kamal hukuncin da aka yanke akan haɗa su aure. Shi ne ya taɓare akan lallai shi fa sam baya son ta. Akwai wacce yake so. Shi ne Alhaji ya yanke hukuncin akan a bashi auren su su biyun. Hankali na a tashi na kira ƙawata da ke anguwar da ya faɗi. Wallahi abubuwan da ta faɗa min sun rikita ni. Na rasa ina zan sa kaina. Asiya da ke ƙoƙarin shigowa bayan ta kai ledar ɗakin su, kalaman Ummi ne suka dinga sauka akan kunnenta. A rikice ta ja baya ta koma ɗaki da gudu, hawaye na bin kuncinta. Bayi ta shige tana toshe baki. Toshe bakinta ta yi ta durƙushe a ƙasa tana rusa kuka. Kukanta ta ci ta ƙoshi, ta wanke idonta. Ta fito zuciyarta na mata zafi. Tambayar kanta take, shin wai me ta yi wa Yaya Kamal ne? Me yasa zai zaɓi bare ya bar ni? Shin me yasa? Bai san cewa ina matuƙar son shi ba? Zuciyarta yi ta yi tamkar za ta tarwatse. Ya Rabbi, ta furta a fili. Wuri ta nema ta zauna tana mai ɓoye damuwarta. Cikin sanyin jiki ta jawo ledar kayanta tana zazzagewa. Daga ɓangaren Kamal kuwa, tun da ya bar falon ya ɗauki makullin mota ya bar gidan. Bai zame ko ina ba sai gidansu Amira. Bakin ƙofar gidan da ta yi mai kwatance ya tsaya yana latsa wayar hannun shi. Fitowa ta yi cikin riga da siket na kanti, sun yi matuƙar ɗaukar jikinta. Buɗe murfin motar ta yi, ta yi wa kanta wurin zama a gefe tare da ɗaura hannunta kan nashi tana faɗin, "Ni fa na yi fushi wallahi. A ce tun jiya ban sake jin ka ba sai yanzu, haba ruhil aini." Hannunta ya riƙo yana murzawa yana faɗin, "Baby, ki min afuwa, wallahi jiya da ƙyar na iya bacci. Kasancewar ba mu tare, ruhina ya yi kewarki sosai. Amma yanzu magana mai daɗi ce ke tafe da ni. Habibati, wani al'amari ne ya kunno kai." Abubuwan da suka faru ya kwashe ya faɗa mata, ya ɗaura da faɗin, "Ki natsu sosai please, za su zo bincike. Ba ni so a samu matsala, so nake a yi komai yadda ya dace. Burina ki yi haƙuri na aure ku ku biyun, kin ji love ɗina?" Zuba mai ido ta yi tana kallon shi. Mamaki take da wannan maganar tashi. Rintsa ido ta yi ta buɗe. Duk abin da take yi yana kallon ta. Shiru ya yi. Sai da ta numfasa ta kalle shi tana yatsuna fuska. "Haba baby, yanzu daga dawowarka a ce za a haɗa ka da waɗancan? Gaskiya ni dai ban da ka ce su Ummi wallahi ba zan yarda ba. Amma shi kenan, yanzu mu ɗan zaga, jiya da ƙyar na yi bacci. Ban samu kulawarka ba Habibi." Murmushi ya sakin mata yana murza hannunta ya ja motar. Tsaye Ummi take akan Asiya ta tasa ta gaba, sai tuhumar ta take akan yacce ta rame cikin kwana 7. Wayar da ke hannun Ummi ce ta fara ringing. Cikin sauri ta danna kore ta kara a kunnenta. "To ga mu nan zuwa yanzu insha Allah," ta furta. "Tashi ki ɗauko min hijabi, ki leƙa idan yayanku na nan ki ce ya zo, ina jiran shi a falo." Miƙewa ta kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki. Ɗakin Ummi ta shiga ta ɗauko mata hijab ta miƙa mata. Ta nufi hanyar ɗakin yayansu. Da ido Ummi ke bin ta cike da tausayawa tana mamakin yadda ta rame cikin lokaci ƙalilan. Gaban Ummi ya faɗi. Tunowa da zancen Kamal, ko dai Asiya ta ji zancensa ne ya sa ta wannan ramar. To waye ya sanar da ita tunda ta gargaɗi Hajara? Anya ba Kamal ne ya same ta ya faɗa mata baya son ta ba? Sannan idan haka ne ya cuce su. Tana saka wannan ta kwance wannan, ganin su tsaye a gabanta ne ta ɗan ji sanyi kan ganin dukansu suna cikin walwala. Kallon shi tai ta ga fuskarsa wasa yau. Ta miƙe tana faɗin, "Mu je ka kai ni gidansu Alhajinmu." To kawai ya furta ya yi gaba.
A gaida su, Asiya ta faɗi tana shigewa ɗakin su. Bakin gado ta zauna ta zuba tagumi hannu biyu, tausayin kanta take ji. Ji take kamar ta ce ta fasa auren Kamal. To idan ta ce haka ita ma ta zama irin shi kenan. Bakin ƙofar gidan ya faka motar tare suka shiga da Ummi. Gaban Kamal ne ya yanke ya faɗi ganin ƙofar falon cike da takalma. Daurewa ya bi bayan Ummi. Ganin falon maƙil yayyen Ummi da ƙannenta tare da ƙannen Abba. Wurin zama ya nemar ma kanshi. Ya yi jigum yana sauraron su. Abbansa Abba ne ya buɗe taron da addu'a. Sunan Kamal ya kira cikin kwantar da murya ya dinga mai nasiha yana nusashe shi illar biye wa son zuciya. Ƙarshe ya dire da faɗin lallai ya janye akan auren Amira, ya haƙura ya karɓi auren 'yar uwar shi. Duba da samun Amira da ƙarancin tarbiyya. Zufa ce ke zubowa ta kowanne lungu da saƙo na jikin shi. Riƙe kanshi yana faɗin, ni fa ba ni son ta Alhaji, wallahi ni zuciyata Amira take so. Wani irin kallon baka isa ba Abba ya watsa mai. Kallon Alhaji ya cikin ɓacin rai da kalaman Kamal yana faɗin, idan kun shirya a ɗaura aure yanzu tunda ba shi ya haife mu ba, idan an ɗaura mai auren ya sake ta ta zama bazawara. Hakan ya fi min alkhairi, na cika burin amini na da ƙanwata. Ɗan halak ke halacci. Wani irin tsinkewa zuciyar Kamal tai, kasa cewa komai ya ganin irin kallon da Ummi ke bin shi da shi. Alhaji da ke zaune ya kalli Abba ya ce, Babana mu yi haƙuri a bari sai ranar sati, yau kaga saura kwana 7 ya rage, sai a haɗa bikin yadda ya dace. Ina fatan hakan ya sa a samu alkhairi mai ɗaurewa. Kowa zai iya tafiya, amma kai Kamal ka zauna nan za mu yi magana. Godiya suka yi kowa ya kama sabgogin gaban shi, shi kuma Kamal yana rakuɓa a gefe kamar yajin ƙosai. Duniya ta mai zafi. Shin wani irin hukunci za su yanke a kan shi? Wai ma wa ya ce masa yana son yarinyar ne? Tabbas za su tafka babban kuskure a rayuwarsu matuƙar suka bar shi da yarinyar nan. Jin saukar muryar Alhaji a kunnen shi ne ya dawo da shi cikin hayyacin shi. Ɗago idanuwan shi wanda suka rine suka yi jajawur tsabar ɓacin rai. Girgiza kai Alhaji yayi yana faɗin, me yasa ana nuna maka Annabi kana rintsa ido? Haba ka zama namiji mana, ka gane? Wani abun muna son shi amma fa ba shine alkhairi a gare mu ba. Idan muka yi haƙuri muka nemi zaɓin Allah komai zai zo mana da sauƙi. Ka yi haƙuri ka karɓi zaɓin iyayenka.
Ajiyar zuciya ya sauke ma Alhaji godiya ya bar gidan, cike da ɗacin rai ya bar gidan. Tuƙi yake yana furzar da iska, jiya ya tsani gidan. Waya ya jawo ya kira Amira, ringing ɗaya ta ɗauka. Ki same ni a bakin layin ku yanzu don Allah. Okay ta furta cikin sauri ta shirya ta nufi inda ya faɗa mata. Motar shi ta gani a fake ko kashe ta bai yi ba. Ciki ta buɗe ta shiga, ƙala bai ce mata ba ya zarce da ita hotel. Da ido ta bi shi ganin inda ya kawo, uffan bata ce ba. Zuba mai ido ta.
Biyan ɗakin yayi, ɗan makullin ya sa ya buɗe tare da shiga ciki. Ya jawo ta ya kulle ƙofar. Jallabiyar da ke jikin shi ya cire ya jawo ta jikin shi. A zafafe ya fara raba ta da kayan jikinta. Biye mai tai don a matuƙar buƙace take da shi, Ubangiji ya shirya. Sai da ya samu gamsuwa da ita ya ja gefe ya kwanta. Mamaki ne kwance kan fuskar ta ganin ya ce yau ran shi ke a ɓace. Jin saukar muryar shi a dodon kunnenta ya sa ta waigo tana kallon shi, cike da tsoro da mamakin abin da ya furta. Shin za ki iya rabuwa da ni baby? Jin ya maimaita ya sa ta shiga girgiza mishi kai tana runtse ido tana faɗin, ai babu kalmar rabuwa a tsakaninmu baby na, kama daina kawo ta ko da wasa. Sun ce ba za ka aure ni ba, wallahi ina tare da kai ba zan ja da baya ba. Ina nan duk ran da suka haƙura sai a yi auren. Yanzu ka auri ita sis ɗin taka don ni sam bani so a haɗa bikina da na wata can daban.
Jawo ta jikin shi ya rungume ta yana sake shigewa jikinta. Na miki alƙawari baby, wallahi ba zan taɓa kusantar wata bayan ke ba. Ina matuƙar ƙaunar ki. Baby na, kuma ana gama biki very soon za a yi namu, ki haifa min babies masu kama da ke. Wani irin haushin shi take ji cikin ranta, ji take kamar ta miƙe ta bar mai wurin. Sai dai sam ba za ta iya ba, saboda yadda zuciyarta ke son shi. Sai da aka idar da sallar isha'i ya dire ta ƙofar gida, cike da siyayya ya nufi hanyar gida. 9 daidai ya isa gida. Mai gadi ya wangale mishi gate. Cikin sauri ya faka motar shi, zuciyar shi cike da jin daɗin karamcin da Amira ta yi mai. Babban falo ya shiga ya iske ahalin gidan zaune suna cin abinci. Wuri ya nema ya zauna yana gaida iyayen shi. Ganin yacce ya shigo fuska sake ya sa Abba da Ummi sakin mai fuska. Wurga ido yake ga ta ina zai hango Asiya, dan yanzu ido rufe yake neman ta, shi kaɗai ya san mai zai mata. Yana waigawa ya ganta tana fitowa daga cikin ɗakinsa ita da Hajara. Miƙe ƙafa yayi yana satar kallonta. Shi kanshi ya sani yarinyar nan ba ta da makusa. To mai yasa bai amshi zaɓin iyayen shi ba? Wata zuciyar ta ce, kai yaya da Amira kuma
Bayan ka gama alƙawarin da kuka yi a tsakaninku. Tsanar Asiya ya ji tana shigarsa, ganin ita ce ta shiga tsakanin shi da Amira. Ya tabbata da babu maganar ta da yanzu Amira ce matar shi. Wayar shi da ke aljihu ce ta hau ringing, zura hannu yayi ya miƙe tsaye, hanyar ɗakin shi ya nufa yana kara wayar a kunne yana faɗin, "Ya ne Hafiz?" "Lafiya ƙalau abokina, ɗazun nan na zo gida baka nan, yanzu haka ga ni a ƙofar ɗakin ka." Katse wayar yayi ya nufi ƙofar ɗakin, ai ko tsaye ya iske shi, yana latsa waya. Hannu ya zura a aljihu ya ciro makullin ya buɗe ƙofa. Shiga suka yi sai ga Hajara da Asiya ɗauke da kwanukan abinci. Har ƙasa suka duka suka gaida Hafiz. Kasancewar sun san yayansu bai da wani aboki banda Hafiz. Kallon sa yayi yana faɗin, "Amare ne, sannunku. Amma gaskiya a daina wahalar da ku haka, ya kamata a ce da kanmu za mu dinga ɗauko abinci, ba sai an zo an kawo mana ba. Yawwa, na ce wai za ku yi wani event a biki ne? Dan na ga saura kwana 7 kawai ya rage." Hajara ce ta girgiza kai ta ce, "Yaya sam ba mu son biɗa wallahi, walima ce kawai." Da harara Kamal ke bin Hafiz, ya miƙe ya bar falon cike da takaici. Girgiza kai yayi ya juyo inda suke ya ce, "To yanzu yaushe kuke da time na zo mu je kasuwa a yi siyayyar duk abin da ake buƙata?" Taɓo Asiya Hajara ta tana faɗin, "Yanzu yaushe za mu je?" "Mu je jibi da safe, kin ga ya rage saura kwana 5 kenan, sai mu kai ma masu aikatau. Shi kenan, yanzu dai idan kun shirya sai ku neme ni a waya sai mu je a yi komai a gama, kun ji." Sallama suka yi mai ya miƙe ya shiga cikin bedroom ɗin Kamal, ya iske shi kwance yana zuƙar taba. Tsaki ya fara faɗa yana faɗin, "Ka ci gaba da wahalar da zuciyarka wallahi, yarinya mai tarbiyya ga kyau diri, uwa uba ilimi da cikar kamala. Amma ka maƙale wa waccan Amirar. Wallahi har gobe ina baka shawara ka watsar da komai naka ka yi haƙuri. Idan soyayya ce ka bi sannu a hankali za ka fara son ta. Bare ma wallahi na san zuciyarka maƙale take da son yarinyar nan." A harzuƙe Kamal ya kalle shi ya fesar da hayaƙi. Tsaki ya sake ja yana faɗin, "Ni kam zuciyata Amira take matuƙar so. Wallahi ko sun aura min ita za su gaji su kwashi kayansu, don ni kam a kai kasuwa. Ba za su kwashi abinsu ba, sai dai kai ne da sannu za ka yi da na sani. Ana nuna maka Annabi kana rintsa ido. Maye laifin marainiyar Allah? Kai ko da maraicin ta ba za ka tausaya mata ba? Yarinya tsabtacciya mai kamun kai, kai da ka zama ragowa, dan Allah ya nufe ka da alkhairi ya azurta ka da samun kamala shine kake wa Allah haka? Wallahi ina tausaya wa rayuwarka, banza wofi kawai." Falo ya dawo ya ɗibi abinci ya ci ya bar gidan ba tare da ya sake bi ta kan Kamal ba. Kwance Kamal yayi yana nazarin maganganun Hafiz. Tabbas ya san iya gaskiya yake faɗa mai. Sai dai idan yayi haka ina zai sanya Amira? Tunani daban-daban ya dinga zuwa mai zuciya har barci ya ɗauke shi. Zaune suke gaban Ummi suna taya ta gyaran zogale. Kamal ya shigo yana kaɗa makulli. Wuri ya nema ya zauna kusa da Ummi yana satar kallon Asiya da ke sanye da wando baƙi sai riga fara mai ƙaramin hannu. Gaishe da Ummi yayi ya miƙe yana faɗin, "Please a kawo min abinci, yunwa nake ji." Asiya Ummi ta kira, "Miƙe ki kai wa yayanku abinci. Yana nan a kula cikin tire a kicin." Dam gabanta ya faɗi. Addu'a ta fara cikin zuciya. Miƙewa ta yi jiki babu ƙwari ta nufi kicin ɗin ta haɗa komai a tire. Da sallama ta shiga falon, yana zaune yana zuƙar sigari. Kawar da kai ta yi ta tsugunna ta ajiye. Juyawa ta yi ta ji ya ce, "Uban wa kika kawo mu abinci ko gaisuwa babu? Wai me kika taka ne? Wallahi sam Asiya na tsane ki. Ba ni san ki, kin shiga tsakanina da abin da zuciyata ke muradi. Ki sani aure na gare ki kuskure ne, wallahi tun farko ki janye ki faɗa wasu Ummi ba ki son haɗin auren. Shin me aibu na dan na buƙaci mu yi kama a soyayya? Haba yaya, me dalilin ka na fifita bare akan danginka? Shin akwai laifi akan iyayenmu kenan? Ka sani tsantsar kamanceceniya ya sa amintakar iyayenmu yanke wannan hukuncin. Iyayenmu sun zaɓi su maida son kamanninmu. Tabbas yaya, ni kaina da so kama ne ba zan bari ka zama zaɓin iyayena ba, kuma ba zan bari ka zama zaɓin zuciyata ba. Tabbas kowa da ƙaddararsa, amma ni tawa a kanka take. Ba zan je ga iyayenmu ba, sai dai kai da ka isa ka je ka ce musu ba ka so na." A fusace yake faɗin, "Na faɗa miki ba na son ki, ba na ƙaunar ki sam, kuma wallahi aure na gare ki babban kuskure ne. Ki sani kin siya wa kanki taskar nadama tare da talin da na sani wallahi." Uffan bata ce bata juya ta bar mai ɗakin. Ranar Juma'a ne dubban jama'a suka shaida ɗaurin auren iyalan Alhaji Abubakar tare da ɗiyar shi Hajara da mijinta Usman. Biki aka yi sosai, amare suka gwangwaje, shi kam ango Kamal kwalliya ya fesa abin shi cikin shadda fara sai ƙyalli yake.
Ƙarfe 6 aka kai amare gidan mazajensu. Da misalin ƙarfe 9 abokan ango suka taso ƙeyar shi. Zaune suka iske 'yan matan sai fira suke, fuskar amarya lulluɓe da gyale. Tana zaune cikin kujera. Zama suka yi suna jan 'yan matan da hira. Shi ko ango Kamal haɗa fuska yayi ya ja gefe ya zauna. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.